أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yanwa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanwa wanda Allah ya masu baiwa ya halshe su a cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne gata da Allah ya bamu kanmu, mun samu kanmu a cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabai, ai akwai waya tubashin. Ya ce da sahabai, yan wana suna baya. Ya sahabai suka ce a'a, in ba yan wanka ba ne. Ya ce ku sahabai na ne, amma yan wana su za su zo daga baya, ba su gani ba suka yi imani da ni. Mu ne, amma shi wanda suka yi imani da manzan Allah, suka ba hakkin manzan Allah cewa shine shugaban talikai, ba wani wali, ba wani mahaluki da suka daidaita da manzan Allah zaman lafiya. Wannan kururuwan shetan da ake yi, kaga mutum ya fito ya ce mutum baya son manzan Allah, gara mutum ce da kai arne da ya ce baka son manzan Allah. Wannan shirme da rashin hankalin da ake yi da sha'anin manzan Allah yanzu soye-soyen zuciya ne. A saya a gan cewa mutum ya yi imani ga Allah, ya yi imani shugaban talikai, kuma ya masa biyayya, yi masa biyayya na fifita manzan lafiya da kansa, da 'ya'yansa, da iyalinsa, da iyayensa, da dubban haluki baki ɗaya. Babu irinsu manzan ka fifita wannan, sannan za ce kai kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mayan da kake dawa kana son manzan Allah, kana da wanda kake tunkara da su cewa su shiga daga aljanna, wannan aljanna ma ba sa ci ba za ka shiga ba. Wannan shirme ne, wannan asara ce, wannan tabewa ce. Ba hada shugaban talikai wani, kuma ba mahaluki ne zai kai ka aljanna ko yi maka shafa'a shi Allah yarda. Kuma ba wanda zai ceto a duniyan nan a ranar tashin kiyama, wa billahi lazim, ko manzanni ko Annabi Ibrahim, tashin kiyama ba zai iya doso al'arshi ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a ji a gunsa ya ce ba zan iya ba. Annabi Ibrahim kowa sai waye Annabi Ibrahim, kakan manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, wanda ana kira shi kada ummatul wahida, amma wallahi ba zai doko al'arshi ba, ba zai doso al'arshi ba. Wallahi manzo Allah ne zai doko al'arshi. Shi rukun Allah wanda Allah Ubangiji lafzi na Allah zai jefo masa zuciyarsa irhama. Sha Allah ya ce isa altuta ka roka za a bayar, shi ne shafa'atul kubra. To amma na wasa daji ne a duk wasu tarkace a ce wai su ne za su tashi su shiga da mutum a janna, su zai ceci kuwa. Wannan duk wasan yara ne, da rena Kur'ani, da rena manzanci manzan Allah. Saboda haka wannan rana kuma mutum roki Allah ya shirye shi da waɗannan kabo-kabo a jinin da an cika gari da shi. Ka so manzan Allah fiye da kanka, fiye da iyayenka, fiye da iyalinka, fiye da 'ya'yanka, fiye da kuma ba mangan cika baki surutun banza ba ne. Allah ya samu dace. A don haka waɗannan ranakun da Allah ya ba al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ranaku ba ne na wasa. Domin al'umman da suka shuɗe, annabi Nuh ya bauta ma Allah shekara 1000 ba shekara 50. Kuma Qur'ani ya ce inna ma tujzauna man kuntum ta'malun, inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Za a saka muku abin da kuka aikata. Da wanda ya mutu shekara 63, da shekara 62, da shekara 40, da shekara 30, irin mutuwan da Allah ya kaddara ma al'umman manzo Allah ba rayuwarsu gashi sha zuwa hada wanda ya shekara 1000, suwaye za shiga aljanna. Shi sa Allah kaunan da yake ba shugaban talik shi ya ba mu wasu ranaku, wanda wannan ranakun Aiki a cikinsu shi zai sa mu kama wanda suka fi mu shekara wajen ibada. Yanzu muka gama Ramadan, duk wanda ya samu dace a daren Lailatul Qadr, kamar bauta ma Allah shekara 80. To a ce a yi shi a irin waɗannan daren Lailatul Qadr kamar guda biyar ko shida ko 10. Ga azumi gobe, duk wanda ya azumi gobe za a gafarta masa shekaran da ya wuce da shekara mai zuwa. Ba kana laifin za ka shiga wuta ba, to gobe in ka yi wannan azumin ga abin da za a kankare maka. Amma wasu mutane suna na ban san ma me Arafan ba. Wasu a cike suke yau da ƙwaya, bai san me yake ciki ba, gobe ma bai ma san me ba. Wasu kuma suna nan suna jeji suna sata al'umma. Kudi na sun rasa yadda za su yi, kuɗi mara albarka da zuba da gini, zuciya mace, suna kisan kai. Wayansu ma 50,000 aka ba su su kashe mace, ta ba da 50,000 a kashe mijinta, 50,000 ya fito da rai, saboda jaki ne, dabba ne, bai san me rai ba. Rai da ba ka san ko ina wanda ya halce kayansa, shi zai karɓi kayansa. Da mace kuma ta ba da kuɗi don a kashe mijinta, ita ta rayu. To waɗannan tarkacin da wannan rayuwa, gobe ne rana ko a yi kuka gurin Allah, a yi kuka, a ce Allah na daina, Allah na yi tuba, Allah na fasa abin da muka yi da, Allah ka yafe mana. Su ne mutane gobe ba an sha ruwa. Ya kamata kuma mutum ya zamana ya mayar da hankali. Kar ka zama ko kitinafin nan, mutum ya ƙoƙari daina. Wanda suke jeji, an mayar da su dabbobi, su sata mutane, su yi kisan kai, a dan ba su 100,000, 50,000. Waɗannan, Allah ya kama su za su gane gaskiya. Da kuma 'yan TikTok da 'yan fina-finai wanda ba abin da suka iya shi zagi gindi mata. In ka yi masu yanzu, ka ci ka jau iyayenka, ka ji kaza kaza yayenka, ko kalmomi wanda na gani ko dabba zai kunya yi kara akan gindin mace. Amma sai a ga yaran mata ne da mutane, kin ji kaza kaza, kin kaji kaza kaza kaza. Ai zagi ba jami'an da ake shiga ya zagi ko primary. To ku yi tuba a cikin gobe, fita cikin wannan iskancin. Ku mata ne da wasu maza, in ka ji zagin da suke yi, shi ka ce ba mata ba ne. Gindin suna tare da shi, suna gangina al'ada, duk kazanta suna da shi, shi su zagi. Kin ji kaza kaza uwan, kin ji da rashin kunya, da rashin basira, da rashin hankali. Aure mai gagara, komai duniya rasa shi wannan iskancin. A ba da lamba ana neman miji, babu shi. A ce a zo aure mu, babu shi. Daga nan duniya ne na nuna muku ƙarshen ku. To gobe shine ranar tuba. Ku ce Allah na daina, na daina zagi, na daina fitina. Sallah zan yi, azumi zan yi, zumunci zan yi, zan daina fitina, zan daina karuwanci, zan daina iskanci, zan daina zagi, zan zama mutum kirki. Gobe na yi a tashi da azumi a yi. Na samu wasu yaran mata ana so saboda arewa mu ne a zube bam da abun yi. Kaga yarinyar da bata iska, tantiri iska, ana bin TikTok da ana bin abun nan fiye da mutum miliyan 1, miliyan 3. Ita kuma tana tinkara kan wannan abu. Saboda arewa zube muke bam da abun yi. Da wajen da ake ilimi ne, wajen da ake ilimi, waɗannan 'yan cicin yaushe mutum zai ma kalle su? Amma ba ruwanmu da abun da ake kira alheri. Ina ne tafsiri ba sani ba, ina ne ake hadisi ba sani ba, ina ne ake koya mana yadda duniya yake tafiya, yaya rana take tafiya, ya wata yake tafiya, yaya ake noma, ya ake shuke-shuke, yaya mace take rayuwanta na wanda za ta haihu lamin lafiya, ya aiki likitanci ke, duk waɗannan zubar. Ga wanda take zage-zage, 'yar cici, ana bin ta fiye da miliyan 3 ana ta kallonta, saboda muna da yawa, ma yawa ne na kumfa mara amfani. To saboda haka mutum ya kuka gobe ya azumi, tashi da azumin domin samu rahama Allah. Wanda suke cikin gina al'ada ba sa samun dama ya azumi. Ya zama akwai zikirin da Aka so ana yi a cikin wannan ranakun. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Da yawan salata annabi wanda take cikin gina al'adama, wanda mai ishe ta da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Da kalmomi masu tsada na ambato Allah da salata annabi. A yi tuba, ya nadama, a daina abubuwan da zai cuci yan uwanka, zai cuci wani, a wanke zuciya, daina hasada da girman kai da tsiya, a koma ga Allah. Wani shekarar ba zai kewaye shi ba. A yi kokara gan cewa gobe an tashi da azumi. Muna ganin fatawa shazi abda har na gan wani yaro yake cewa waji sai ya tabbata waje manzala, kar ka saurari malamai. Tabbata hadisi nan a gidan ku aka ce tabbata da shi, ba malamai suka tabbata da shi ba. Hadisin da ya tabbata da bai tabbata ba, su suka yi bayanin, ba malamai ba. Kuma ba saki magana haka, a ringa yi hankali, akwai ladabi. Malamai wai malamai su hadisi ya tabbata, kara sauran malamai. A malamai suke fahimta da kai ka hadisi ya tabbata ko bai tabbata ba. Malamai za su fassara maka hadisin. Hadisi da kake takama da shi shine hadisin ya ce mutum kare ya azumi farila, azumi farila ya kare azumi ranar sabti, shi da azumi farila, kare kuskure da azumi nafila, shi da azumin farila, ko bai samu komai ba ya ci wani abu, shi da azumi farila, kare azumi nafila. Wannan hadisi munkar da hadisi da'ifi ne. Shi hadisi ya zo muttafaq alaihi, hadisi Buhari da Muslim da Abu Dawud da Sunan da Masanid da Ajiza da Musannafat. Ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya azumi ranar Juma'a, to ranar Asabar shi ya azumi. To wance ya ce shi azumi farila. Kuma mutum da ya azumi Juma'a a waye garin ya azumi Asabti, nafila ne, nafila ne. Can kuma ce farila ne. Kaga hadisi sun ci karo, to hadisi suka ci karo ko ci karo, shi a kaddamar da wanda ya fi ƙarfi, ya fi ƙarfi shine Buhari muttafaq alaihi. Wance ya ce shi farila, wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumi juma'a to yi Asabar, ya Asabar kuma nafila ne. Kuma a duk duniya daga sahabai zuwa yanzu, a yamu bi yau azumi na wanda ake yi na azumi Dawud, ba taba ce wai mai azumi Dawud yana sallaka ranar Asabar ko yana sallaka ranar Juma'a. Kuma duk duniya kwanciyar nan tun Madina zuwa yanzu ba taba cewa Sabar ya fara ya hada Arafa, su shi na Bakar da Umar da Usman sun shera cewa karo ne azumin. Bar shi Imam Maliki ma ya yi Imam Ahmad, Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a yana ga wani hadisi munkari ne. Shi a fita ana maganganu ba waiwai ai a ringa mutunta malaman, a fahimce mai malaman suka ce. Wa zai cika, wa zai wa sa wace irin mani zai saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka duba me malamai suka ce. Saka gobe ko ya tashi da azumi, ya azumi, ku sa yara kana masu shekara 8, shekara 12 da manyan mutane duk ayi azumi, domin azumin gobe ba ƙaramin lada za ku a tara ba. Allah ya samu dace. Ayi azumin kuma an sha ruwa ya addu'a. Halin da muke ciki aka samu na shugabannin a daina sine masu can kama hannunsu. Wani shugaban kasan da muka masa kyakkyawan zato, to yanzu a yi addu'a na shirye shi da hukumansa baki ɗaya. Allah ya kama hannunsu, Allah shirye su. To wannan kama hanyar da ake a yanzu, ban da addu'a ba mu da zai fito da mu. Tsinuwa da zagi da lana ba zai fito da mu, shi addu'a. Kuma mu yi addu'a yadda tura suka samu a gaba na tura makamai da za kashe mu. Mota 10 nawa aka kama a da wanda aka tafi ana sa tafi da Shabijan a raba ma 'yan ta'adda su kai karkashe mu. Wallahi Turawa suna kin mu, mutane yamma suna kin mu, amma Allah ya fi ƙarfin su. Kuma Allah ya bayyana komai. Yakin da ake Falastin ya nuna cewa musulmi mun gama yawo da Larabawa mu, gara ma wasu arnan da suka tashi a tsaye suna kare musulmi. Jami'o'i Amerika da jami'o'i kasan waje sun tashi a tsaye suna kare musulmi da mutuncinsu. Mashugabannin Larabawa da mu bakake a nan ce Afirka ta Yamma, duk an tsaya ana tsoron Amerika da Isra'il kamar Allah, fiye da Allah ma. Wanda suke kare addini kuma arna ne ma wasu. To Allah Ubangiji mu yi addu'a mu nuna cewa duk demokrasi da yancin dan adam da Amerika take sira duk ƙaryan banza ne, ya fi rana bayyana, duk fakewa ne. Kuma roki Allah gobe Allah ya nuna masu ƙarshen su. Duk abin da suke takama Allah ka nuna masu ƙarshe. Duk zalimi a ban kasa, ya Allah muna roƙonka, yadda ka haramta kanka zalunci, ya Allah ka hana bayinka zalunci. Duk zalimi Allah ka yi maganinsa. Duk wanda suke zuba da gini da tsofaffi da masu hawan gini da masu sukar da rushe yara kanana, Allah ka rushe su yadda suke rushe bani Adam. Allah kama su kama na aziza da buwaya. Allah ka ba 'yan Falastina addinin su da abin nan Bait Makadis da kuma riƙe zuriyansu da zaman lafiya. Musulmi kuma shugabannin musulmi Larabawa da musulmi baki ɗaya na Afirka, Allah kama hannunsu da musu baki ɗaya mu cika da imani. Duk fakewa ne, an gano demokrasi duk ƙarya ne, an gane 'yancin dan adam ƙarya ne, a bayyane yake. Na 'yan boko namu wanda suka ɗauka Amerika kama su ne aya cikin Suratu Bara'a, duk ƙarya suke. Allah ya sa an gani. Kuma saboda haka mu yi addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya bayan mun sha ruwa. Iyayenmu wanda suke cikin jinin al'ada su yi ƙoƙari su langa ambato Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wanda Allah ya gyara su da ƙwaya, su samu nutsuwa gobe su yi azumin, su roki Allah, Allah ya kiyaye su da kwayan da suke sha. Mata da Allah ya gyarabe su na fitinan kishi da bala'i da birne-birne, su roki Allah, Allah ya shirye su. Duniyan ba komai ba, wallahi. Gara mace ba aure take yi ba, ta zauna ta bauta ma Allah, ta shiga aljanna, ta yi kishi, ta yi shirka, ta hada Allah da wani, ta yi zina, ta adawa da kishiyanta da 'ya'yan kishiyanta. A ta wanda suka mutu su jira wuta Allah da Allah da Allah zai muku. Saboda ka yi tuba, yi nadama, fito cikin wannan harkan banza da birne-birne da zuwa wajen bokaye. A roƙo Allah gobe, gobe azumi ne mai girma, an sha ruwa, sha roƙo Allah. Wannan bala'in da muke ciki na farashin kaya da talaka da bai san ciwon kansa ba, suna nan suna daga farashin kaya. Tomatin da ake ƙirga yanzu daga Amerika ake kawo ko dala ake sai da shi, don tsiya talaka ne. Ka sai da shi tsada, kai ma ka shiga kasuwa ka sai da shi, ka rasa abin da za a yi. Farashi na shugaban duk muna kira gwamnoni namu su tsaya su gan cewa an daidaita farashi a kasuwa da doka mai tsanani. Ba ka talaka bai san ciwon kansa ba. Na gira wanda ya samu mulki ana zagin sa bai iya ba, talaka ma yana nan. Duk Allah shi ka ce gyara bawa nan, Allah ya zuba mu, Allah ya shirin mu baki ɗaya. Insha Allah gobe za mu gaba abin da ya shafi hukumce-hukumce na layya. Kuma layyan na yanzu mata ba sa yi, zakatul fitr ma ba sa yi. Na samu wace mace da tana da dukiya, fita ma kasan waje take, amma tana cewa miji fito mata zakatul fitr. Da miji ya ki fita, na tambaye ta ita kanta ta fito zakatul fitr, ita bata san yadda ake fito zakatul fitr ba. Ibada ce fa wanda zai goge masa laifukan da ta yi a cikin Ramadan na kuma da lada da za ta samu. Ta ba san wannan ba saboda ta dogara da miji. Auren fa sunna ne fa, amma sallah Allah bai ce miji maki sallah ba. Azumi, haji, zakka, kowa yanda namiji za a saka masa, ke ma mace haka za a saka masa tashin kiyama. An je kuma aljannan ki daban, aljannan miji daban. Hada ku Allah zai ba kowa gwamnati ne. Yanda namiji zai yi abu ba daidai ba sa shi a wuta, haka ne mace. Kawai wani saman kawai ya zo kawai yu zai ya je lahira zai bibiye shiga aljanna, baya ibada baya komai. Wa billahi lazim auren sunna na nan. Yanda namiji ke sallah haka mace za yi. Duk kowai aikinsa. Allah ya ce ya ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budu.
A ce dan adam da bani da ajin ba shi dai su bota masa, kuma jinsi guda biyu shi ne mace da namiji. Sauraka wata da take samani za ta yi shagaba nan ta yi iskancinta, tana saman lahira kawai za ta bi miji shiga janna, ta cuci kanta. Allah ya samu dace.